Kamar yadda bayani ya gabata akan affiliate marketing, hanya ce ta tallata wasu kaya zuwa ga waɗanda suke buƙatar wannan kayan, wanda kai da ka tallata musu, in sun saya, kai kuma za a baka commission. To kun ga kenan dole akwai wurin da za a yi wannan kasuwancin. Misali yanzu idan a Kwari ne, to kun ga a cikin kasuwar za a yi, dole akwai wurin kasuwancin, tunda dama duk inda muka sani me za a ƙulla wani kasuwanci, to inda aka ƙulla wannan kasuwancin ita ce kasuwar. To haka wazalika wannan affiliate marketing ɗin, a physical ɗinsa da kuma digital ɗinsa, dole akwai kasuwar. So akwai online platforms da yawa, tunda muna tallata digital product ne. Akwai market place wanda sai iya wanda ka sani, wasu iya na nan ƙasar mu ne Najeriya, wasu kuma na ƙasashen Afirka ne, wasu kuma na ƙasashen duniya ne. So akwai affiliate market platform da yawa, daga cikinsu akwai Selar, akwai Balpus, akwai Front End, akwai Sales Rocket, akwai Payoneer, akwai Stakecut, akwai Amazon, akwai Jumia, akwai Clickbank. Akwai a cikinsu akwai waɗanda suke sayar da digital product, kuma sannan suna sayar da physical product. So kamar yanzu idan muka ɗauki Amazon, suna sayar da physical product. So yanzu kamar ka ga wata waya a cikin Amazon, bayan ka yi rijista da su, za su baka affiliate link. Duk wanda ya siyi wannan wayar ta cikin wannan link ɗin naka, za ka samu commission naka. A lokacin da suke biyan commission, za ka ga commission ɗinka normal ya sauka a cikin bankinka ta hanya mafi sauƙi. Sannan akwai Selar, akwai Balpus. Selar su ma suna sayar da digital product da kuma physical product. So kai ne za ka zaɓi wane platform kake so ka yi amfani da shi wajen tallata product ɗin nan, ko kuma wajen zaɓen product ɗin da za ka dinga. Wasu daga cikin waɗannan market place ɗin suna biya ne kullum, after every 24 hours za su biya ka in dai ka yi making sale. Ma'ana idan ka sayar da product, kana sayar da digital product yau, to zuwa after 24 hours za su biya ka kuɗin, ko in ce before ma 24 hours za su biya ka kuɗinka. Wasu kuma suna biya duk sati, da zarar ka yi making sale za ka jira wannan satin ya cika su biya ka kuɗinka. So kai ne za ka zaɓa kana so idan kana yin making sales ne, ko kuma kana haɗa class ka yi wa mutane tallar product ɗin. To kai za ka zaɓa kullum kake so a biya ka, sai ka zaɓi wane platform ne yake biya kullum. Kun ga akwai Selar, yana biya kullum. So duk lokacin da ka yi making sale, za ka jira kuɗinka su sauka, suna sauka za ka cire su a cikin account ɗinka, ka je ka yi printing ɗinsu, ka fitar da su a cash ɗinsu, ka yi uzurinka. Sannan akwai misali idan muka ɗauka kamar Balpus, suna biyan affiliate marketers nasu duk ranar Juma'a za su biya su. Sannan idan muka ɗauka kamar Balpus, yana biya ranar Juma'a. Idan muka ɗauki Expertnaire, shi ma yana biya, duk da na manta ranar, amma idan muka ɗauki kamar Sales Rocket, yana biyan affiliate nasa duk ranar Asabar. Idan muka ɗauka kamar Payoneer, yana biya duk ranar Monday. So wannan za ka iya zaɓar kowanne daga ciki ka je ka yi amfani da shi. So yanzu na san tambayar da mutane za su yi wa kansu, ko kuma za su ke jira su san a yanzu abin da kowa yake jira shine ya za ka yi ka fara affiliate marketing.